Washe gari da safe, bayan an yi jana'iza, da 'yan makarantar tasu suka zo, suka ce rashin lafiya ta aka yi mata addu'a a ruwa aka tofa mata. Sai na ce, to ina limamin da ya yi? Ba a zo da shi ba. Suka ba mu haƙuri, muka haƙura. Sai da vice principal ɗin ta tashi tafiya, sai ta ce mini in yi haƙuri, duk abin da na ji nan gaba akan rasuwar Nihal in toshe kunne na, sai na yi haƙuri. Wannan magana a yanzu ta sa min zargi a zuciyata akan bayan abin da suka faɗa akwai wani abu da ake ɓoye min. Wannan ina so a bincika mun, hukuma ta bincika mini. Ba maganar makaranta ba ce ba ko mutuncin wani, magana ce ta haƙƙi. Saboda yarinya ta a cikin garin Kano 'yan musulma ce, 'yan Hausawa ce, amma tun kafin a je ko ina 'yan CAN sun shigo. Ni ma ina kiran 'yan uwana musulmai su shiga mu, su taimaka mu. ‘'Yata ce, muna ce mata Nihal. Ta kaɗai ce mace kuma ita ce babba.
Wane labari kika samu?
Ranar Asabar da ke bani da lafiya, ina asibiti, an kwantar da ni tun Monday. Sai aka kira ni daga makarantarsu, ce, "Mama Maimuna, ki zo, Maimuna ba ta da lafiya, an kai ta asibiti." Sai na ce ni ma ban da lafiya, ina kwance a asibiti, amma sa min ruwa, ba zan iya tashi ba. Amma dai zan tura sisters ɗina immediately, tunda a asibiti ne akwai mutane. In ce ma sister na ta je ta ɗauko ta.
Wace makaranta ce?
St. Louis Secondary School. Boarding ne, da magariba wajen 7:30. Da ta je sai ta kira ni bayan kamar awa ɗaya. Da ta ce min Nihal na da asma. Da na ce ba ta da asma, ba ta taɓa asma ba. Sai ta ce min to, sai na daina jin ta. Shikenan sai na yi ta kira, na yi ta kiranta baka da duk su huɗun da suke asibitin ba na samun su. Suka ce min ai network ne. Na yi na in same su na kasa. Can sai na ga ƙanwar mama na tana ta kuka, kuka, tana faɗuwa tana tashi. Sai na ce mata menene? Sai ta ce min she's not responding to treatment. Za a kai ta, za a referring ɗinmu. Sai na ce mata to, za a sa oxygen. Da na ji oxygen sai na ce su cire min drip ɗin, ni tafiya zan yi, na da mara emergency. Muka tashi muka tafi. So ina hanya sai na ga ana ta dai kukan da ya fi ƙarfin oxygen. Sai na ce da Allah su gaya min, saboda ni na haifi Nihal, ni nake da haƙƙin san me ya same ta, kuma ni musulma ce, kuma me zan ɗauka. Shine sai brother na da yake gurin ya ce mini Allah ya yi mata rasuwa.
Ta kai shekara nawa a duniya?
Shekarar ta 14.
Wane bayanai kuka samu daga ita makarantar?
A asibitin sai suka ce wai ta makara sallah ne aka sa ta kneel down sai ta rasu. Sai na ce ai kneel down baya kisa, tunda kowa ma ai yayi makaranta kuma yayi kneel down. Sai suka ce wai abin da ya faru kenan. To amma da ƙanwata ta shiga asibitin, tana shiga sai suka ce, "Are this the family of the patient we lost?" Sai ta fasa kuka ta tura ɗakin, sai suka fito da ita, suka hana ta su, suka ce ta fita su tafi gurin likita. So ko lokacin da suka isa asibitin, da likitan da nurses ɗin da 'yan makarantar ba su bar su sun ga ita Nihal ɗin ba, sai suka ce su je likita ya musu bayanin abin da ya faru. To amma da brother na su kuma tunda ba su sani ba, ba su san ya za su bi, sai suka kira, muna da brother, he's a consultant, da ya zo sai likita ya ce mishi shi ko da aka kawo mishi Nihal asibitin an kawo mishi ita ta rasu, amma sun ce mishi asma ta yi. Amma Nihal bata taɓa ciwon ko ƙirji ba, bata da asma.
Me kuke zargi ya yi sanadiyar rasuwar tata?
A gaskiya lokacin da aka gaya min an sa Nihal kneel down ta rasu, zuciyata ba ta yarda ba. I had so much questions Amma nauyin rashin ta ya fi ƙarfin tambayoyin. Sai na ce wa babanmu, "Da Allah ina so a je makaranta a ji me ya kashe ta." Sai ce wai in yi haƙuri, in yi tawakkali, ni musulma ce, ko me za a ji ba za ta dawo ba. To amma da na zo kan gawarta, na ga bakinta ya yi baƙi ƙirin. Me aka baki kika sha bakin ki ya yi baƙi? Aka ce wai ai haka bakin mutum yake idan ya rasu. Na ce she has pink lips. Bakin ba baƙi ba ne. Me aka ba ta ta sha? Aka ce ba komai, in yi haƙuri, in yi tawakkali. Na haƙura a lokacin, na roƙi Allah da abin da yake ɓoye a mutuwar Nihal, Allah kar ka rufa kowa asiri, Allah ka bayyana shi ko me. Kafin gari ya waye sai tashi ne na ga wayata kamar za ta fashe, ana ta turo min screenshots na 'yan makaranta wanda suka gani suke cikin makarantar, wanda a gabansa aka sa Nihal kneel down akan dutse a rana, tana ta cewa a bata ruwa, a bata ruwa, ba ta da lafiya, a bata ruwa, a bata ruwa, ba a bata ba. A nan ta wuni. Duk wanda yake jina ya san irin ranar da aka yi ranar Asabar, kowa ya sani. A wannan ranar suka sa Nihal kneel down, suka yi punishing ɗinta, ta wuni a ranar har magariba tana a bata ruwa. Aka dake ta a rana. Ɗaliban makarantar da suka fito, waɗanda suka yadda suka ce su sun gani, fiye da mutum 20. A jiya an kore su daga makarantar gaba ɗaya saboda sun faɗi gaskiya.
Yanzu batun yana hukumar makarantar koko ya yi gaba?
Mun kai report a ranar da muka ji maganganu daga bakin 'yan makarantar. Dama tun ranar da abin ya faru muka ce to ai za mu ji, tun da duk a Kano muke da 'yan uwa da abokan arziki, kowa yana da 'ya'ya a cikin makarantar. Muka ce to bari mu kira iyaye mu tambaye su. To a lokacin duk wanda muka kira muka ce kana da ɗa a makarantar, da Allah ka kira maka kira mana yarinyar ka tambaye ta, sai ya ce da ya kira makaranta sun ce ba za a iya magana da yara ba. Wanda suke garin Kano suka tashi suka je makaranta, su ma aka hana su ganin 'ya'yansu.
Ya sunan makarantar kika ce?
St. Louis Secondary School. So 'yan day ne suka fito suka faɗa. Muka je muka kai ƙara Bompai Police Station. Aka tashi a daren da aka yi rasuwar aka je, suka ce ƙarya muke yi, ba wanda ya rasu a makarantar. Ba a yi musu su ba a yi mutuwa ba. Shine aka ce to mu rubuta report. Muka rubuta report muka shigar. Aka tashi aka je makarantar. Ko da muka je mun tarar da 'yan CAN gaba ɗaya da lauyoyinsu sun zo makarantar, suka ce ba za ma iya ta ba za a tambayi yara ba. Sai da aka yi insisting. Sannan yanzu da aka tambayi yaran sai suka ce wai sun ce mata ta yi sallah. Ta ce ita tana al'ada, ba za ta iya sallah ba. Shine suka ce wai sai sun buɗe jikinta sun ga jinin al'adar da idonsu. Ta kuma ta ce mamanta ta ce ba za a ga privacy ɗinta ba, ita ba za a buɗe mata jikinta ba. To dalilin haka ne suka dake ta, suka sa ta a wannan ranar, suka mata duka.
Yanzu me kuke buƙata?
According to them. To ni musulma ce, na faɗa kuma na karɓi ƙaddara, amma haka baya nufin ina so in nema wa yarinya ta haƙƙinta. Ina neman haƙƙina, ina da haƙƙi a kan Nihal, kuma ni makaranta na kai ta. All I ask for is quality education, nothing more, nothing less. Kuma ni ba yara student na kai wa yarinya ta ba, makaranta na kaiwa. An ce seniors ne da prefects suka mata wannan hukuncin. Kuma da suka zo gidan nan suka da bayani, suka ce malami liman ne, kuma limamin ya ce ƙarya ne, shi bai ga Nihal da idon shi ba, bai ga Nihal da idon shi ba. So according to investigations ɗin gaba ɗaya narration ɗinsu babu gaskiya a ciki. Allah ne kaɗai ya san tun yaushe ta rasu. Suka kira mu 7:30.
Kuma ko da aka duba gawarta asibiti an tabbatar ta da rasuwa. Ina neman duk wanda yake da hannu, yake da dama, ya taya ni karɓar 'yanci na. Ban yafe mutuwar Nihal ba, ban yafe ba. Washe gari da safe, bayan an yi jana'iza, da 'yan makarantar tasu suka zo suka ce rashin lafiya ta aka yi mata addu'a a ruwa aka tofa mata. Sai na ce, to ina limamin da ya yi? Ba a zo da shi ba. Suka ba mu haƙuri, muka haƙura. Sai da vice principal ɗin ta tashi tafiya, Hadiza Halima Baba Yaro, sai ta ce mini in yi haƙuri, duk abin da na ji nan gaba akan rasuwar Nihal in toshe kunne na, sai na yi haƙuri in toshe kunne na in ji. Sai na ce mata akwai wani abu ne da bata faɗa ba? Sai ta ce wai a'a, in dai toshe kunne na daga jita-jita. Wannan magana a yanzu ta sa min zargi a zuciyata akan bayan abin da suka faɗa akwai wani abu da ake ɓoye min. Wannan ina so a bincika mun, hukuma ta bincika mini. Ba maganar makaranta ba ce ba ko mutuncin wani, magana ce ta haƙƙi. Saboda yarinya ta a cikin garin Kano 'yan musulma ce, 'yan Hausawa ce, amma tun kafin a je ko ina 'yan kan sun shigo. Ni ma ina kiran 'yan uwana musulmai su shiga mu, su taimaka mu. Duk wanda yake da influence a kan shari'ar nan, ina neman ya taimaka min a bincika mana cause na rasuwar Nihal. Ina so in ji.